Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar mai shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zan yo jin. Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa. Rumfar mai shayi.
Khadija, wai ya labarin Amira kuwa? Tunda ta tafi jami'a shiru, ban ji ta ba.
Wallahi Sadiya, Amira tana nan lafiya ƙalau. Kwanaki dai ta zo ganin gida, ashe ba ku haɗu ba.
Wallahi ba mu haɗu da ita ba. Ni tunda ta samu admission a jami'a ma ba mu haɗu ba.
Allah sarki, to zan baki lambar ta, in ya so sai ku dinga gaisawa.
Khadija kenan. Ni da bani da waya. Kawai dai in kun yi waya da ita ki gaishe ta.
To insha Allahu za ta ji. Gashi.
To shi kenan, sai an jima.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, Baba Shatu, sannu da zuwa.
Yawwa, ai Khadija, an yi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sana'ar kuma?
Wallahi alhamdulillahi.
Yau kuma ina mai kosai?
Mama ta je nan baya dubiya, amma yanzu nan za ta dawo. Ga kujera, zauna.
To shi kenan. Amu alaikum salam.
Salam. A'a mama, sannu da zuwa.
Kaga yar halak.
Ba dai kin daɗe kina jira na ba ko?
A'a, ko ɗaya ban jima da shigowa ba ne ma.
Sannu.
Yawwa.
Kai.
Kai, sannu. Bari. Yawwa mai kosai, da Allah raba ni. In ce da yau ɗan daban nan ba zai zo nan wurin ba ko?
Shatu, kin gani fa, ki raba ni fa. Wallahi ki raba kai.
Haba mai kosai, daga tambaya. To shikenan, na yi shiru. Ina ɗinki mai kosai.
Dama ina so in tambaye ki, wai Shatu me hana wanga aure hala? Muna nan muna ta murna Shatu za ta yi aure. Ba dai wannan halin naki na ba ya hana auren ga?
A'a, haba mai kosai. Ni da nake ta addu'a Allah ya kawo min miji in yi aure, kuma na samu in ce na fasa? Ke ma kin san haka ba zai yiwu ba ai.
Sanin hali mana.
A'a, ni dai Allah babu wani sanin hali. Wannan ma ba laifi na ba ne ba, wallahi laifin Salisu ne. Laifin shi ne, ba nawa ba ne ba.
To laifin waye ne?
A'a, laifin sa ne. To bari dai ki ji in gaya miki yadda abin ya kasance. Da su kawu Idi suka je tambayar, a'a, a tambayo yana da sana'a, ya halayyarsa take, sai aka samu labarin cewa ba shi da wani tartibiyar sana'a guda ɗaya. Shi yasa sai komai ya lalace. Kuma ya matansa uku ga 'ya'ya fal, ina zan iya?
To shi wanga dalilin shi na kawai ya hana auren?
Haba mai kosai, wannan ai babban dalili ne kuwa. To tsaya ma ki ji, bari ki ji wani labarin guda ɗaya. Da ma suka tabbatar ba shi da sana'ar, sai aka ce to ya ƙyale ni in ci gaba da sana'ata tamu ta mata irin wannan wacce nake yi. Ya ce shi bai yi ba. Wai ba zai iya ba. Kuma baya da haka sai dai in zauna in ciyar da kaina, yaushe zan iya saboda Allah?
Gaskiya ne.
A'a.
Ki ce abin sai a hankali.
A sai a hankali, har san barka aka zo ana taimun ana taya ni murna akan na fasa auren shi saboda babu gama.
Zaɓa mana abin da ya zama
Amin ya rabi, ke dai ku taya ni da addu'a ko kuma mu yi ta addu'a baki ɗaya.
Shine kawai.
To kin san dalilin da yasa na zo? Zuwa ne dama in gaya miki cewa da shi fa yanzu aka ɗora.
Zan ci gaba da sana'ata yadda kin ga ba ni kuɗin zubi.
A'a Shatu.
A'a, ko me zan jira?
Ai kina bari gobe ta yi mana.
Allah ya kai mu gobe.
Amin.
Allah ya kai mu, shikenan, ni bari in tashi in tafi, ke ma ki samu ki sha ruwa ki huta.
Babu komi Shatu. Na
To na baki lafiya.
Tom, a gaida gida. Yawa mama.
Mama.
Gayu.
Ina wuni?
Na gajiya.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Na da Khadija.
Na'am gayu.
Ya kike?
Lafiya alhamdulillah, aiki.
Yawwa, ga wannan kuɗin. Wannan ƙosan a bayar a raba shi sadaka.
To shikenan, masha Allah, Allah ya bada lada.
Amin amin. Allah wallahi, ya kaga takun, ya kaga zubin. In mutum ya biya ta ni zuciyar shi a banza za ta buga wallahi, bakin ciki ya kashe shi.
Kai gayu, da wa kake?
Kai dole sai ka kula ni? Ko ka ji na ce Habu da na zo nan gurin?
Fasa bakinka.
Amin alaikum salam. A'a Ahmad. Na gajiya. Lafiya lau. Ya gida?
Na'am ya Ahmad.
Ya Allah ya taimake mu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Manya manya. Alabu. Barka dai.
Wai kai dan gidana.
Ga mutumin fa.
Ya yake ciki ne?
Wallahi lafiya lau, ya gari?
Lafiya kalau. Wani tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Na kato kana cikin walwala da annashuwa kamar an maka wani alƙawari ko wani albishir.
Ba dole ka ga ina cikin walwala da farin ciki ba?
Nasara, wani irin albishir za ka yi mana?
Wannan albishir ne mai ƙarfi ma kuwa. Kaga kamfen ɗin da Zaituna take yi a wannan garin namu yanzu ya fara tasiri sosai saboda ya creating impact a zuciyar mutanenmu. Magana da nake muku a yanzu haka, mata da Zaituna ta yi ƙoƙarin grooming tana wayar musu da kai, su kuma yanzu suna bin mata gida-gida suna ta ƙoƙarin wayar ma da mata kai. Kaga wannan ci gaba ne ko?
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Wannan ai fa ƙaramin ci gaba ne ya zo mana garin Kafin Malam.
Sosai kuwa.
Tabbas, daman ni na san haka za ta kasance. Shi aikin alherin da aka yi shi dan Allah, Allah na sanya albarka a cikinsa.
Ai wannan abun babu abin da zamu ce sai dai hamdala. Saboda yanzu kaga garin nan namu mun fara samun nasara sosai. Ta ɓangaren Prof kaga an samu nasara wajen matasa. Ta ɓangaren Zaituna kuma an samu nasara wurin wayar ma da mata kai da take. Kaga ai wannan abu ne mai kyau.
Nasara, ka san abin da yake min daɗi a rai? Yau mata sun yi ƙuro. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Ai abin da zai ƙara sa ka ji daɗi Malam Habu, sai wannan campaign slogan ɗin da suka fitar sabo wanda yanzu gabaki ɗaya ya yaye garin nan ko ina labarin shi ake yi. Wani take ne yanzu wai shi wai ko wane ne zaɓinmu? Yanzu slogan ɗinsu kenan fa, wane ne zaɓinmu? Abin nan yana burge ni sosai. Wallahi.
Madalla, ka ce kiyamar gurɓatattun 'yan siyasar mu ta tsaya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Saboda kaga ta ɓangaren Prof ya kwashe matasa ya hana a rinka gurɓatar da su. Ta ɓangaren ita kuma Zaituna ta hana mata sayar da ƙuri'a, sannan kuma tana ta ƙoƙarin encouraging ɗinsu da su fita su je su yanki katin zaɓe. Kaga an samu nasara.
Wai dan Allah duk kun bi kun damu mutane da surutai, dan Allah dan Annabi, ba kai ba gaba. Haba dan Allah.
Ka ji wannan kuma.
Wa ya riƙe ka? Tashi tafi mana.
Dama ai dole zan tafi. Ko ni an gaya ma ina zama inda matsiyata suke? Kai magana dola. Ni na fuwa yau kin banza.
Ino maƙaryaci.
Gaskiya.
Haba tsinuwa kuma. Me amfanin tsinuwa? Ai kawai ka bar shi ya rinka fama ma da abin da yake fama yanzu. Ai ba amfanin tsinuwa. Shi wannan addu'a yake buƙata, Allah Ubangiji ya shirya mana gayu. Ko? Saboda idan ya lalace kai karan kanka ba za ka ji daɗin zama da shi ba.
Nasara.
Na'am.
Ai wannan gayu ya daɗe a lalace.
Haba Malam Habu. Haba, to me kake nufi da wannan maganar?
Kaga, ai abin da baka sani ba, ai lalatacce shi yake halayya irin ta su gayu. Ƙaryar tsiya, tsinannen ƙarya a cikinsa, kuma da son ya nuna shi wani ne, bayan ba wani ba ne shi.
To, Allah ya sa dai mu dace.
Amin. Allah. Ban da yanayi dai wannan kana ji wai mu yake zagi.
Shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya.